Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, littafin Ina Muka Dosa, kashi na 23. Har waje ya taɓa fitowa da ita ya haɗa abu, ya kunna wuta, amma dai shiru. Wani lokaci wankin kayansu zai haɗo kamar zai yi, amma sai ya kasa, duk dai saboda ta tuno ta gane. Akwai lokacin da tana wanka a toilet, ya shiga ya rungumo ta ta baya. A ranar dai kam ya ga tashin hankali. Hakan ya sa bai ƙara ba. Yanzu kawai dai ba ta son ganin mutane ne a kusa da ita. Zuwa yanzu ta fara sabawa da Ziyach domin ba ta tsoronsa kamar baya. Tun tana gudunsa har ta fara sakewa da shi. Hira ce dai ba sa yi tare. Idan yana yi za ta zuba masa ido har da murmushin wani abun. Yau suke cika wata 9 a Lagos, kuma a wannan lokacin ne aka gama deal ɗin Ziyach zuwa ƙasar Turawa domin fara wasa a matsayin ɗan ƙasa da shekaru 19. Sosai Ziyach ke murna yana farin ciki, jin abun kamar a mafarki, wa yau shine zai fita waje domin bol? Ranar Lahadi mai zuwa za su tashi, kuma ya sanar da Magaji Gambo cewar tare da Sara zai tafi. Shi dai bai tanka masa ba. Ana jibi za su tafi, ya tashi cikin dare misalin ƙarfe 10 lokacin Sara ta yi barci a ɗan nesa da shi akan gado ɗaya. Sosai zuciyarsa ke ta raya masa cewar mai zai hana ya gwada wannan abun ko Allah zai sa ta dawo hayyacinta. Yana tsoron kar abin da ya faru ranar da ya bi ta toilet ya sake faruwa, domin babu abin da bai yi ba amma ta kasa ganewa sai shi ɗin. Zuwa lokacin kuwa ta ƙara wani girma da cika ido, ga ƙirjinta da suka ƙara tashi sosai. Yanzu haka tana ƙoƙarin shiga shekara ta 14 ne, duk wasu alamu sun bayyana a jikinta na girma, duk da ma ita tun abin da Momi ta yi mata ta zama 'yan mata. Kallonta yake yi ganin irin kwanciyar da ta yi a buɗe. Wani irin zabura zuciyarsa ke yi zuwa gare ta. Hakan ya sa da sauri ya ƙaraso gurin da take ya juyo da ita. Kamar ya kashe wutar ɗakin amma ya bar ta a kunne. Ya cire mata 'yar ƙaramar rigar baccinta. Ya zare mata gajeren wando, ya zama babu komai a jikinta. Haka ya zare komai nasa ya rage iya gajeren wando. Hannu ya kai kan na shanunta, duk biyun ya fara wasa da su. Ai kuwa da wani irin ƙarfi ta ja numfashi kamar za ta tashi. Jikinta ya shige yana shafa ta, yana wasa da duk sassan jikinta. Tun yana yi cikin saninsa har ya mance da cewar gwaji yake yi. Lokacin da ya fita hayyacinsa, ita kuma lokacin abun ya shige ta har ta farka. Ƙoƙarin turarsa take yi, shi kuma yana ƙoƙarin ganin ya kai ga asalin nufin. Sosai yake nuna mata ƙarfi kasancewar ya gama zaucewa. Har ya fara tura jikinsa, Sara ta saki wani ihu tana kiran sunansa. Hakan ya sa ya dawo cikin hayyacinsa, ya yi saurin sauka daga kan gadon yana kashe wutar ɗakin. Kuka take yi tana kiran sunansa, tana kuma laluben kan gadon ko za ta taɓo shi. Ganin haka ya sa Ziyach saurin mayar da kansa jikinsa na rawa, domin kuwa har lokacin bai gama dawowa daidai ba. Babu abun da yake buƙata a daidai wannan lokacin kamar ya biya wa kansa buƙata, amma babu dama. Yana gama saka kayan ya ji ta yi shiru kamar bata cikin ɗakin. Hakan ya sa ya nufo kan gadon kamar zai taɓa ta amma ya koma da baya ya kunna wutar ɗakin. Kwance ya hango ta alamun ta suma ko ta samu barci. Ai da wani irin tsalle ya ƙarasa gurin yana kiran sunanta a hankali. Jijjiga ta ya fara yi da ƙarfi yana kuma ƙara kiran sunan nata. Bakinta ya kama yana buɗewa ganin shi a rufe. Haɗe bakin nasu ya yi, yana tsotsa da wani irin ƙarfi, kuma yana hura mata iska kamar yadda ya ga wani yana yi a cikin wani fim da suka taɓa kalla shi da ita. Jin ba ta yi motsi ba ne, ya sa ya sake hura mata iska da ƙarfi, yana kuma tsotsar bakin nata da wani irin kuzari. Ai da ƙarfi ta yi wani irin mahaukacin tari tana ƙwarewa. Ganin haka ya sa da sauri ya ɗauko ruwa ya ƙaraso gurin da take, ya buɗe ya kai mata baki. Karɓa ta yi ta sha kaɗan, sai kuma ta ji kanta na wani irin juyawa, kamar ana shiga cikin gajimare da ita. Kanta ta riƙe da ƙarfi tana sakin ihu da ya sa Ziyach ya toshe kunnuwansa tsabar ƙara. Ta kai seconds 30 tana ihun kafin ta yi shiru, tana cusa kanta a ƙarƙashin cinyoyinta, ba ta ce komai ba. Ganin haka ya sa shi ma ya yi shiru da bakinsa yana kallonta. Ya ɗauke goran ruwan ya mayar gefe. Sun kai minti 5 a haka kafin ya fara kiran sunanta. Jin shiru ne ya sa ya kai hannu ya taɓa ta, amma ya ga ta ɓingire gefe ɗaya a gurin. Kallonta ya yi da mamaki, barci ko kuma me? Ganin yadda take sauƙi ajiyar zuciya ya sa ya gane barci ne ya ɗauke ta. Agogo ya duba ya ga dare ya yi sosai. Hakan ya sa ya shiga toilet ya yi uzurin da zai yi, ya fito ya samu har ta yi juyi daga yadda ya bar ta. Zama ya yi a bakin gadon yana tunanin zuwa yanzu ya dace su san ina suka dosa shi da ita.
Shin a haka za su ci gaba da rayuwa ko dai aure ya dace su yi? To idan aure ne, ina iyayenta, ina nasa? Sannan ma ita fa ba musulma ba ce, ta yaya za su yi aure? Ba ma wannan ba, ita za ta yarda ta aure shi? Yanzu idan ma ta dawo cikin tunaninta, za ta tuno komai ne ko yaya? Shin ya dace ya je gida kafin ya tafi ƙasar Turawan nan ne ko yaya? Tsaki ya ja, yana jin aishi da zuwa gidansu kuma har abada. Sosai ya tsaya ya yi tunanin abubuwa masu ma'ana, kafin shi ma ya kwanta yana fatan Allah ya sa zuwa gobe ta tuno da komai ta dawo cikin tunaninta. Washe gari da safe ya riga ta tashi, sai da ya duba ya ga dai da gaske barci ne take yi, kafin ya yi mata kiss yana shigewa toilet. Bayan ya fito ya yi sallah, bayan ya idar har ya yi niyyar tashinta amma wayarsa ta haururi. Yana dubawa ya ga Magaji Gambo ne, hakan ya sa ya ɗaga da sauri yana sallama. Okay kawai ya ce, ya cire rigar baccinsa, ya saka wandon jeans da riga, ya fesa turare. Da sauri har zai fita ya dawo da baya yana kallonta. Ya buɗe baki ya ce, "Sara." Ya sake cewa, "Sara," wannan karan har da ɗan taɓa ta. Amma dai shiru, hakan ya sa ya bar ɗakin yana sauri. Yana yi yana leƙo ta kamar dai kar ya fita ya bar ta a haka. A hanyar ta dawowa daga inda suka je ne, Magaji Gambo yake sanar da shi cewar su 12 ne za su tafi, amma kowa an raba masa kulob ɗin da zai je. Sannan an gama komai, suna zuwa aiki kawai za su fara. Ziyaci dai baki har kunne sai dariya yake yana jin farin ciki marar misaltuwa. Ya kalli Magaji Gambo ya ce, "Amma dai tare da ƙanwata zan tafi ko?" Magaji Gambo ya kalle shi ya girgiza kai ya ce, "A'a, kai ɗaya za ka tafi, ita za ka bar ta a nan har ta samu lafiya zai fi. Kuma ka ga aikuna da yawa masu tafiyar, amma babu wanda zai tafi da wani. Sannan idan kun je can ɗin ma fa aiki ne za ku yi sosai, ba wai zama ba. To ka gani, kawai ka bar ta a nan, daga baya idan komai ya yi daidai, ni da kaina zan kai ta har gurin naka, ka ganta sai ta dawo." Ziyach da yake jin sai dai a fasa tafiyar wallahi, ya yi shiru yana ta kallonsa, sai da ya gama maganar sannan shi ma babu kunya ko rawar baki ya ce, "Gaskiya ni ba zan iya tafiya na barta ba." Magaji ya kalle shi da mamaki, ya ce, "Ka ce ba za ka iya tafiya ka barta ba?" Ziyach ya ce, "Eh, ba zan iya ba gaskiya." Ya faɗa yana sauya fuska. Magaji Gambo ya ƙarasa gurin fakin ɗin motocin cikin gidan nasu, ya ce, "Ka je ka gama shirinka, jirgin ku gobe ƙarfe 10 na safe zai tashi, kuma kai kaɗai ne babu ita. Ita ba yanzu ba, sai ta samu lafiya kuma sai ka fara zuwa kai ɗaya. Ka haɗo mata kaya ka dawo da ita cikin gida, shine ƙarshen magana." Yana faɗa ya fita daga cikin motar yana shirin tafiya. Shi dama tun farkon haɗuwarsa da Ziyach ya tabbatar da yaron akwai taurin kai ga zuciyar tsiya. Abubuwa da yawa kawai yana kawar da kai ne saboda ya san shi ne zai ci riba da yaron muddin ya tafi. Amma wannan karan zai nuna masa cewar shi ne mai gidansa kuma shi ne zai taimake sa. Don haka dole ya bi abun da yake so kuma ya bi yadda tsarin doka take. Da ma a ce sun kai irin shekaru 20 da wani abu ne sai su tafi a matsayin mata da miji. Amma wannan yaran da har lokacin ba su fi a share musu kashi ba ko a yi musu wanka. Ziyach ya ce, "Ba zan iya barinta ba, ko ina zan je sai dai mu tafi tare." Magaji Gambo na jinsa amma ya kamar bai ji sa ba, ya tafi sashensa. Ziyach kuwa wata zuciya ce ta zo masa wuya, yana jin abun da ba zai masa ba ne wallahi. Ransa a ɓace ya buɗe sashen nasu ya shiga, sai dai shashshekar kukan da ya fara jiyowa ne ya sa ya ƙarasa da sauri yana kiran sunanta. Da sauri ta taso da gudu jin muryarsa, tana zuwa ta yi tsalle ta shige jikinsa tana kuka, sosai take kuka ta ƙanƙame shi ta ƙi ta sake shi, gashi har lokacin kuka take yi. Sosai jikinsa ya yi sanyi yana jin wani irin sonta da tausayinta na ƙara shigarsa kamar ya haɗiye ta. Shi ma hawayen ne ya fara zubo masa yana matse ta. A haka ya ƙaraso da su bakin gadon jin suna ƙoƙarin faɗuwa. Zaunar da ita yana kallon ta, ai take ta sake fashewa da kuka tana faɗawa jikinsa. Cikin muryar kuka ta ce, "Ina ka je ka bar ni?" Ziyach da zuciyarsa ta yi rauni sosai ganin irin halin da ta shiga. Sosai ya shiga tsinewa Dr. Sabo da ma'aikatan asibitinsa. Ya shiga bubbuga bayanta ya ce, "Sorry Sara, ina nan ban je ko ina ba. I am here with you forever and ever." Sosai ya ƙyale ta ta yi kuka har sai da ta gaji dan kanta. Sannan ya tambaye ta an kawo musu abinci. Ta ce, "Eh, an kawo, amma nan ina ne muke? Gidanku ne muka dawo ko?" Ziyach ya ce, "Bari mu ci abinci na baki labarin abun da ya faru." Ta shiga kallon ɗakin da suke, ta ce, "Nan dai ba ɗakinka ba ne, to ina ne?" Ta ƙarasa tambayar tana son tunowa da abubuwan da suka faru a baya. Ziyach ya ce, "Zo mu ci abinci tukunna, domin ni yunwa nake ji." Haka suka shiga cin abinci suna ci yana bata labarin abun da ya faru, domin ta dage masa da tambaya. Yana gamawa ta kai hannunta gurin tabon da yake kanta, sai ta ji saitin gurin da yake mata ciwo ne. Ta ce, "Yanzu gobe za ka tafi kenan?" Ta yi maganar kamar ta yi kuka, domin kalmar tafiyar ce ta fi tsaya mata a rai.
Ita a tunaninta tare ne za su tafi duk inda zai je. Ya ce, "Yes, gobe za mu tafi tare da ke." Ta ce, "To ya ce fa kai ɗaya ne kawai." Tana faɗa kuka yana zuwar mata. Da sauri ta ƙaraso kusa da shi, ta shige jikinsa tana share hawaye. A ranar babu inda Ziyaci ya je, yana gidan suna ta hira, yana mata tambaya tana bashi amsa, ita ma tana yi masa. Sosai ya tabbatar da cewar ta gama samun lafiya, domin komai ya dawo mata har da iyayenta da rayuwar da suka yi a baya, da kuma halin da suke ciki yanzu. Misalin ƙarfe 4 na yamma kiran Magaji Gambo ya shigo wayarsa, hakan ya sa ya ɗaga yana gaida shi. Kashe wayar ya yana kallon Sara, ta ce, "Me ya ce maka?" Ta yi maganar ganin yadda ya yi da fuska. Ya ce, "Ta shike wanka yanzu." Ai babu musu ko tambaya, ta shiga toilet ta watsa ruwa ta fito. Shi da kansa ya fitar mata da kayan da za ta saka, sannan shi ma ya shiga wankan. Lokacin da ya fito har ta shirya tana fesa turaren da ta gani a gurin. Sosai ya tsaya yana kallon ta, ganin yadda ta yi masa kyau ga girma da ya ga ta yi. Rabon da su yi irin wannan fitar tare tun a Abuja da suke fita yawo. Shi ma kalar kayan ya saka masu launin bulo, kayan 'yan bol masu dogayen wando. Wayarsa ya ciro ya jawo ta jikinsa ya ɗauke su hoto. Har za su fita ta ce, "Sake ɗaukar mu." Haka ya juyo ya saita kyamara zai ɗauka, ta manna masa kiss a kumatu. Yana ɗauka kuwa ya ɗora a gaban wayar tasa suna dariya. Suna hanyar fita ta ce, "Yaushe ka sake waya, kuma ina tawa take?" Ya ce, "Yau zan saya miki." Ta ce, "To ni nawan nake so." Ya ce, "Dama irin ta zan saya miki ai." Ta ce, "A'a, ni fa ita ɗin ce dai nake so ka bani." Ta ƙarasa da ‘yar shagwaɓa. Ziya ce ce, "To gata." Ya faɗa yana miƙa mata. Sai ta ƙyalƙyale da dariya tana kallonsa. Sosai Ziya ce yake kallonta yana jin yayi missing irin wannan yanayin da suke shiga shi da ita. Irin wannan sakewar da take yi da shi. Tabbas ya tabbatar Sara ta dawo cikin hayyacinta. Suna fita suka hango Magaji Gambo zaune a can gefe ɗaya. Hakan ya sa suka nufe sa suna tafiya suna dariya cikin farin ciki. Tun daga nesa ya zuba musu ido. A ransa babu abun da yake faɗi sai irin zubin halittar da Allah ya yi wa wannan ɗan balarabiyar. Shakka babu Allah ya wadata Ziyaci da kyau, ga kuma ita ma ƙanwar tasa fara ce doguwa, duk da ita kana kallon ta kasan bata haɗa jini da su ba. Suna zuwa Ziyaci ya sake gaida shi. Magaji Gambo ya miƙo masa kuɗi, ya ce, "Ka tabbatar ka gama siyan duk abun da zaka buƙata." Ziyaci ya amsa suna barin gurin. Har sun fara tafiya Magaji ya kira su. Bayan sun zo ya tambaye shi tare da ita za su je yin sayayyar? Ya ce, "Eh, ita ma zan haɗa mata nata ne." Magaji ya kalle shi ya ce, "Direba na jiran ku, gashi can." Ya faɗa yana nuna gurin da direban ke tsaye. Ziyaci ya ce, "No, ba tare da shi za mu je ba. Zan amshi makullin motar ne, akwai inda za mu biya." Magaji ya masa wani irin kallo, ya ce, "Kai ne ka iya tuƙa mota?" Ziyaci ya ɗaga masa kai. Magaji ya ce, "To ban yarda ba, ka je ya kai ka. Ba zan iya baka mota ka fita kai ɗaya ba." Ziyaci ya ce, "To babu damuwa, ka bar shi kawai sai mu hau motar haya kawai." Yana faɗa Magaji ya daka masa wata tsawa, ya ce, "Kai Ziyaci, ba na son rashin kunya. Me yasa baka da ladabi da biyayya ne? Haka ake magana da manya a tsaitsaye, kamar sa'anninka? To ka shiga hankalinka. Ni ne mai gidanka ba wai kai ne mai gidana ba. Saboda haka ku je direba ya kai ka kamar yadda na ce." Ya ƙarasa yana miƙewa tsaye domin ransa ya ɓaci. Gaba ɗaya yaron bashi da kunya ko kaɗan. Ziyaci ce, "Ni direban ne ba zai ja ni ba. Idan har za ka bani motar, to na je na amsa. Idan ba za ka bani ba to zan tafi a motar haya, hakan zai fi min." Ya ƙarasa yana kama hannun Sara da nufin su tafi. Magaji ya buɗe baki zai yi magana. Sara da har ta fara hawaye ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi ya iya mota. A gida shi ne yake kai mu ko'ina, please." Ta ƙarasa cikin turancinta mai haɗe da muryar yarinta, ga kuma kuka da ke son zuwar mata. Magaji Gambo ya zuba mata ido domin wannan shine karon farko da ya ji muryarta, kuma sai wani abu ya ɗarsu a zuciyarsa. Ya ce, "Ba zan ɗau mota na bashi ko shekara 18 bai kai ba. Doka ce a nan ko da ya iya motar sai ya kai wannan shekarun kafin ya fara." Yana rufe baki Ziyaci da tunda Sara take magana yake hararta. Ya ce, "To shikenan, sai mun dawo." Bai jira cewar Magaji ba ya ja hannun Sara suka fita. Magaji ya bi su da kallo yana gani suka wuce direban har zuwa waje. A cikin wannan wata taran sosai yake ɗan yawo a cikin garin Lagos, hakan ya sa ya ɗan san gurare. Sai da ya fara biyawa ta asibiti, ya yi musu bayani suka tabbatar masa da cewar babu wata damuwa. Dama irin wannan ciwon da mutum ya dawo hankalinsa kuma shi kenan. Kuma daga lokacin ƙwaƙwalwar mutum za ta buɗe, yana saurin tuna abu da kuma riƙe abu. Bayan sun fito ne ya biya da ita gurin wanke kai, aka wanke mata kai, aka yanke mata ƙumba wato farce. Sannan suka fito suka shiga supermarket. Sosai ta kwashi abubuwan zaƙi da na ci har da na wasa. Kasancewar kuɗin da Magaji yake bashi suna da yawa, Ya sa a baya ya buɗe akawun da katin ɗan ƙasar Magaji, ya sa aka yi masa tun lokacin da zai shiga academy ɗin ball ɗin, domin komai nasu a tsari suke yi. Shi ya gode wa Allah ma ta hannun Magaji ya biyo, da ba za a ɗauke sa a haka ba. Shagon waya suka shiga, ya sayo mata irin wayarsa sak, ya buɗe mata layi ya saka mata ya bata. Ba su dawo gida ba sai bayan magariba. Hakan ya sa suna shiga, ya yi alwala ya fara magariba da isha'i, sannan ya je ya amso musu abinci. Sai da ta yi wanka, sannan ya zuba musu suka fara ci. Bayan sun ci ya fito da jakar da ya siyo musu ta matafiya 'yar baya, ya shiga jera musu kaya. Ita kuma ta hau kan gadon tana ta danna waya. Sai da ya tabbatar ya saka musu komai banda kayan da za su saka gobe. Ya kai kallonsa gare ta, ya ga duk hankalinta na ga waya. Da mamaki yake kallonta yana tunanin me ya ɗauke mata hankali a wayar haka. Shi dai ya san bai tura mata game ko fim ɗin kallo ba, kuma bai buɗe mata komai na social media ba. Hakan ya sa ya lallaɓa a hankali ya leƙa wayar. Zaro ido waje ya yi, ya ce, "Kut, yaushe kika iya duk wannan?" Ita tsoro ma ya bata, hakan ya sa ta yi saurin tashi zaune tana dafe ƙirji. Ganin shi ne sai ta haɗe rai, sai kuma ta ci gaba da abin da take yi. Ziyaci ya miƙe ya shiga toilet yana kallon ta, ko da ya fito ya samu ta ɗauki wayarsa tana tura abu. Ya ce, "Wai Sara, yaushe kika iya waya ne?" Ta kalle shi ta ce, "Sai ka ce yau na fara riƙe babbar waya?" Shi dai bai sake cewa komai ba, amma dai ya yi mamakin ƙwaƙwalwar yarinyar, domin duk wani social media da ya buɗe mata a da shi ne take dawo da kayanta. A daren nan sun daɗe ba su yi barci ba, domin sai da ta dawo da komai nata, idan ta kasa ya nuna mata. Washe gari suka tashi tun 7 suka fara shiri. Misalin ƙarfe 9:30 suka fito shi da ita cikin shigar kayan 'yan bol su ma blue. Tun daga nesa Magaji yake jin yau zai nuna wa wannan yaron cewar alfarma ya yi masa, kuma ya tabbatar masa da cewar ba zai tafi da wannan yarinyar ba wallahi, sai dai ya fasa tafiyar, kuma ya bar masa gida bayan ya biya sa duk abin da ya kashe musu. Hannunta na cikin nasa suka ƙaraso gaban Magaji Gambo da har lokacin bai daina kallon su ba. Fuskar nan tasa a haɗe babu ko kyawun gani ga dukkanin wani mai laifi. Ganin haka yasa shi ma Ziyaci ɗin haɗe tasa fuskar daidai lokacin da suka iso gurin. Kamar mai ciwon baki ya ce, "Good morning." Ziyaci ya faɗa yana ƙoƙarin buɗe bayan motar domin ya ajiye jakar kayan nasu. "Morning." Shi ma ya amsa kamar baya so, yana mamakin ƙarfin halin wannan yaron. Sosai Ziyaci ke masa ƙwarjini a wasu lokutan. Sai ya yi niyyar aikata masa wasu abubuwan amma da sun haɗa ido sai ya kasa. Ganin ya buɗe mata gidan baya ta shiga ne, ya sa ya ce, "Ziyach, ka manta abin da na ce maka ne?" Ziyach dai bai kai ga shiga ba, ya juyo ya kalle shi ya yi kamar bai ma san da maganar ba. Ya ce, "Wacce magana ce? I am sorry, na manta." Magaji Gambo ya gyaɗa kai, ya ce, "Na ce maka wannan tafiyar babu wannan yarinyar za a yi, kuma tun ranar na faɗa maka, amma yanzu ka zo ka shigar da ita cikin mota, ko rakiya za ta yi maka zuwa filin jirgin?" Ziyaci ya ce, "Ai ni ma tun ranar na ce ba zan iya tafiya na barta ba, kuma na sanar maka kuma ka sani." Magaji Gambo da ya gama hasala ya ce, "Kai me yasa baka da mutunci ne? Ka taɓa gani an yi tafiya irin wannan a haka? Tun farko ba a shirya tafiya da ita ba, ko ka ga an yi mata biza ne?" Ziyaci da shi ma ransa ya ɓaci ganin kamar ci masa mutunci yake yi, ya ce, "To yau za a fara tafiyar idan ma ba a yi, kuma ni ina ruwana da bizar ku, tafiya ce ba zan yi ba sai da Sara wallahi." Yana faɗa kuma ya fara wasu maganganun ƙasa-ƙasa da yaren Larabci, wanda hakan ya sake kular da Magaji. Ya ce, "Ok, haka ka ce?" Ziyaci ya kalli Sara da tuni ta fara ƙoƙarin yin kuka, ya ce, "Ke, fito daga cikin motar nan." Sara ta fito ta tsaya kusa da shi tana sunkuyar da kai. Ita dai kam yau tana bayan Ziyaci. Yaya za a iya tafi har wata duniyar ya barta a nan? To ita wa ta sanya da za ta zauna da shi? Agogon hannunsa ya duba ya ga saura kaɗan lokaci ya cika. Hannu ya saka a cikin aljihunsa ya zaro wata zungureriyar takarda ya fara miƙa wa Ziyach. Ya ce, "Tun lokacin da kuka zo gidana zuwa yanzu ga abun da na kashe muku, don haka ka biya komai yanzu sai ka ɗauki ƙanwarka ka bar min gida, tun da kai ba ɗan mutunci ba ne, kai baka girmama na gaba da kai, baka iya magana ba." Dama Magaji Gambo ya gama shirya wa wannan lokacin, kuma dama haka suke yi, suna kashewa players kuɗi sosai, amma komai a rubuce yake. Daga lokacin da yaron ya fita waje ya fara samun kuɗi, to dama ta gurinsu ake biya, to za su dinga rabawa biyu har sai sun mayar da kuɗaɗensu, sannan su mayar da ribar da suke ɗorawa. Kuma duk da haka duk lokacin da aka yi wa yaro biya, suna da ɗan wani abu da ake shigo musu a matsayinsu na wanda suka kawo shi. Hakan ya sa tun lokacin da ya ga alamar wannan yaron zai kawo masa rashin tarbiyya ne, ya sa ya gyara takardar har da ma ƙari da ya yi. Shi kansa Magaji Gambo da ya duba kuɗaɗen da ke jikin takardar sai da ya yi mamaki, domin babu ɗan wasan da aka taɓa kashewa kuɗi kamar haka.
Ko da yake shi a tare yake da ƙanwarsa, kuma shi da ganinsa ɗan gata ne, baya son wahala. Ziyaci ya ƙi amsar takardar yana kallon Magaji Gambo. Ganin bai fara dubawa ba ne ya sa ya shiga kora masa bayanin abin da takardar ta ƙunsa, yana ƙara miƙa masa ita. Hannu ya sa ya amsa kamar ba zai duba ba, sai kuma ya buɗe ta. Ziyaci ya shiga duba takardar har ƙarshe, yana gamawa bai ce masa komai bai zagaya bayan but ɗin motar da ya ajiye jakarsa, ya zuge aljihun jakar ya ciro wata ƙaramar takarda shi ma ya miƙa wa Magaji Gambo. Amsa ya shiga karantawa. Sai da ya gama har ƙarshe ya ɗago da sauri yana kallon Ziyaci da wani irin kallon raini. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.